Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wa yake kisan? Kashi na uku. Har dare Danijo ta kasa sukuni ga tsoron kwanciya bacci da take matuƙar ji. Cikin wannan yanayin ne ba don taso ba a kowa ya watse zuwa makwancinsa har da ita. Sai dai ko da ta shiga ɗakinta ta kasa bacci sam saboda tsoro. Cikin wannan yanayin ɓarawo bacci ya kwashe ta. Ba abin da kake iya ji sai ƙarar ruwa ɗis-ɗis. A hankali Danijo ke waige-waige a tsakar gidan nasa tsorace ganin ba kowa, ga wani irin uban duhu. Wani irin nishi ta soma ji ana tunkaro inda take, nan tsoro ya ƙara bayyana kan fuskar ta ga tsoron waigawa da take sosai. Lokaci guda ƙarar ɗigar ruwan da nishin ya tsaya cak. Ci gaba da wurga jajayen idanuwanta da ta gama haɗa zufa ta yi. Wani irin kaɗawa jikinta yake saboda matuƙar tsoron da take ji. Jin shirin ya yi yawa ya sa ta buɗe gwajiyayyun idanunta a hankali. Tana juyawa idanunta kan fararen ƙafafu suka sauka mai sanye da fararen ƙyalle. Zaro idanunta ta yi, jikinta na ƙara kaɗawa, take bin ƙafafun da kallo inda hankali ta ci gaba da yin sama da su. A hankali ta soma jin ƙarar shashsheƙar kuka har ta kai sama inda ta yi ido biyu da Hajjo da idanunta suka yi farare. Ihu Danijo ta soma, sai dai abin da zai baka mamaki ba murya a ciki, ita kanta ba ta iya jin ƙarar ihun nata. Dariyar yarinyar ta soma ji inda ta buɗe idanunta wanda tunda ta ga Hajjo suka rufe ga mamakinta. Yarinya ta gani wacce ba za ta wuce shekara 5 ba gabanta tana wata iriyar dariya. A tsorace ta fara jan ƙafarta baya. Lokaci guda yarinyar ta soma tsayar da dariyar tata ta soma murtuke fuska. Danijo ba ta ankara ba ta ga yarinyar ta sauya zuwa wani irin murtukeken maciji wanda tun da take a rayuwarta ba ta taɓa gani ba. Macijin ne ya tunkaro ta inda ta yi wani irin ƙara daidai lokacin da ta ji ta a ƙasa, alamun ta faɗo ƙasa daga kan gadonta. Idanunta ta buɗe amma cikin duhu saboda sanda ta faɗo iska ya hure a ci balbal ɗin da ke haska ɗakin. Wani sabon tsoro ya sauko mata. Ga tunanin kyakkyawar yarinyar da ta gani da kuma maciji ba kuma Hajjo. Nan ta takure waje guda, kusan kiran asuba a kunnen Danijo aka yi don sam ta kasa samun sukuni da natsuwa. Ta yi alƙawarin komawa gun boka ko ta halin ƙaƙa. Ɓangaren Aiman ma haka ya kuma maimaita mafarkin yarinyar da sam bai sani ba, inda ya tashi da asuba yau ma cike da tashin hankali. Danijo na yin sallar asuba ba ta jira komai ba ta saci hanya ta bar gidan. Ta yi sa'a kuwa don ba wanda ya ga lokacin da ta fice. Tafe take tana ta faman wurga idanu a hanya, cikin ikon Allah kuwa ta yi sa'ar fita daga cikin rigar ba tare da kowa ya ganta ba. Ganin jiran mashin zai ɓata mata lokaci ya sa ta ci gaba da takawa. Tafiya mai mugun nisa ta yi kafin ta kai hanyar da za ta sada ta da dajin. Gabanta ne ya shiga faɗuwa tun lokacin da ta saka ƙafafunta cikin dajin, yayin da cikinta ke ta faman wuntsul-wuntsul sosai, cikin nata ke damunta yadda yake yi kamar abin cikinta zai bulluko, amma hakan bai sa ta fasa ci gaba da tsundumawa cikin dajin ba. Cikin wannan yanayin ta ci gaba da tafiya cikin dajin inda ta soma hango wani waje da ciyayi ya zagaye wajen, har wani irin duhu gun ya yi kamar hanya ce a wajen. Sai a wannan lokacin cikinta ya daina motsawa, duk tsoron da take ji haka ta tunkari wannan tarin bishiyar.
Wani irin ihu ta ji a tsorace ta ɗaga kanta saboda ihun jinsa ta yi kamar a saman kanta aka yi shi, amma ga mamakinta wayam ta gani. Runtse idanunta ta yi tare da ɗaura hannunta kan ƙirjinta ta sauke wani irin nannauyan ajiyar zuciya mai sauti. Yunƙurin ɗaga ƙafarta ta yi don shiga wannan duhun hanyar, inda ta yi saurin ja da baya sakamakon wani irin motsi da take ji tare da wani irin ƙara mai kama da na maciji. Tsira idanuwanta ta yi hanyar jin motsi a wannan karan tare da wani irin nishi na ci gaba da tunkarowa inda take tsaye ta yi. Gabanta bai fasa faɗuwa ba har wannan lokacin, kasa motsawa ta yi lokacin da ta yi ido huɗu da narkeken farin maciji ƙato mai farin jiki. Kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi ta yi inda suke kallon kallo ita da wannan ƙaton macijin. Taso kai macijin ya yi alamu tasowa macijin ya yi da alamun zai kai sara, numfashinta ne gaba ɗaya ya ɗauke, bata ankara ba fitsarin da ke ƙunshe a mararta ya soma gangarowa. Gadan-gadan macijin ya yo kanta. Faɗuwa ta yi ƙasa sumammiya, tun daga wannan lokacin bata san inda kanta yake ba sam. Amaya, boka ya ambata cikin ɓacin rai yana kallon macijin yana wani irin wuci. Muryar mace ya ji sakamakon ɓacewar macijin lokaci ɗaya, bin ilahirin gun da kallo inda lokaci guda daga shi har Danijo suka ɓace. Ba tare da ɓata lokaci ba suka bayyana a bukkar bokan. Wani abu ne mai jan ƙyalle ya ɗauka ɗan ƙarami kamar sanda, yana kallon Danijo ya ƙarasa inda take kwance kamar batacciya. Girgiza kanshi ya fuskar nan tasa ba yabo ba fallasa. Ya ƙarasa kanta ya shiga bubbuga abin wanda aka zazzagaye da jan ƙyalle a saman goshinta. Sosai ya ci gaba da bubbuga abin yana haɗe fuska, alamun mamaki ne sosai ya bayyana kan fuskar shi. Tsayawa yana kallon ta ya riƙo hannunta yana dubawa me ya ji, sai kuma ya saki hannun a ƙasa tare da ja da baya yana ɗan zaro idanunsa cike da mamaki. A'a haba, bata mutu ba, aka kuma faɗa da wannan muryar, wannan karan da muryar yara aka yi maganar. Cike da bacin rai boka ya ɗago yana waige-waige, gaba ɗaya ya rasa ya zai da amanar da ya ɗaukar ma Anika. Don sai yanzu ya yadda ta fi ƙarfin kulawarsa, kuma lallai idan bai bi ta lallami ba za a samu matsala babba, don ya kula amma ya san ba ta jin magana, ba kamar mamanta ba ce tun da har ta fara takura bil'adama ya san za a yi fama da ita, ya zama dole ya gindaya mata dokoki kan haka. Kana so ta tashi? Ta kuma tambayar sa wanda hakan ya dawo da shi daga duniyar da ya faɗa. Tafiya yake cikin daji shi kam yana tunkarar inda yake jin shashshekar kukan. A hankali ya ci gaba da bi yana waiwaye, can daga nesa ya hango ta zaune, sai dai bayanta yake iya gani sai ƙarar shashshekarta da yake ji. Ci gaba da nufarta Aiman ya yi duk da tsoronta da yake ji har ya ƙarasa bayan nata. Abin da idanunsa suka gane mishi ne ya sa ya saurin zaro idanu tare da ja da baya. Juyowa ta da sauri tana wani irin gurnani, bakinta kuwa da hannayenta duk jini ne. Idanunsa ne ya kai kan matar da ke gefenta, ba wata ya gani ba illa gawar Hajjo. Wani irin ɗan ƙara ya yi ya ƙara ja da baya, da gudu ta yo kan shi, hakan ya sa ya kurma wani uban ƙara. Salma da ke zaune ihun nasa ne ya ja hankalinta. Da sauri ta ƙarasa bakin gadon, lokaci guda ya buɗe idanunsa inda ya shiga ƙoƙarin guduwa yana tutture ta yana ihu sosai, da ƙyar ta samu ta lallaɓa shi nan ya bayyana mata irin mafarkin da ya yi. "Please mommy, mu koma, please," ya faɗa yana kallon momin nasa wacce ita kanta tsorace take da labarin mafarkin nasa. Me mafarkin ke nufi? Nan ta shiga waswasi da zargi ko da Nijo na da hannu a kan kisan Hajjo, tunda hakan bai yi kama da kisa na normal ba. Tsoro da fargaba ne ya ratsa zuciyar Salma musamman Tunda yadda mutane ke zancen mutuwar nata da kuma rashin shirin da ba su yi da Danijo, ita kanta yanzu ta soma zargin Danijo. Amma damuwarta mafarkan da Aiman ke yi waɗanda sam ta kasa fahimtar inda abin ya dosa. Ya zama dole ta haƙura da wannan hutun su koma gida don ta fara tsorata sosai da lamarin da yake. Momi Aiman ya katse ta da tunanin da take yana kallon ta a shagwaɓe, kallonsa ta yi ta sake mishi ƙayataccen murmushi tare da shafo kanshi. Momi, me yasa kike murmushi? Ya faɗa yana kallon ta cike da mamakinta. Ta ce kar ka damu ɗana, ina ga za mu koma da an yi addu'ar uku insha Allah. Shigewa jikinta ya cike da jin daɗin jin ya soma samun abin da yake so. Salamar da suka ji na Laraba ne katse musu abin da suke. Daga Aiman momin shi ta yi daga jikinta ya tsana fuska Laraba ta yi tana kallon Salamatu, bin ɗakin da kallo take tana ƙara taɓa bakinta. Laraba katse ta ta yi ta hanyar ɗaga mata hannu, ba sai ka ɓata yawun bakinka ba, dama an ce na je na duba ko Danijo ta shigo ne, ta faɗa cikin tsamin muryarta na rashin iya Hausa wanda ke nuna Hausarta ba ta yi ƙwari ba. Da sauri Salamatu ta kalli Aiman wanda shi ma ita yake kallo cike da mamakin abin da kunnuwansu ke ji. Ita ma Laraba bin su ta yi da wani irin kallo ta ce lafiya? Ta tambaya tana kallon su. Ajiyar zuciya momin Aiman ta sauke ta ɗan girgiza kanta. A'a, Danijo ba ta shigo nan ba. Allah ya sa lafiya. To ina ta je da sammakon nan haka? Tsaki ta ja ta ce tun da dai baya nan ba sai me abin ka na tambaya. Tana kaiwa nan ta fita daga ɗakin momin Aiman. Za ta yi mishi magana Aiman ya saurin shigewa jikinta wanda hakan ya sanadiyar yin shirinta. Sam ba abin da ya tsana irin yadda su gwaggwansa Laraba ke ma mahaifiyar shi magana. Ga yadda suke nuna mata mugun tsana sosai. Ya sha roƙonta kan idan za su zo su dinga sauka a gidan iyayenta amma ta ƙi saboda gudun matsalar su Laraba. Don rashin saukarta ba ƙaramin tashin hankali ba ne gunsu, don an yi ta yaɗa surutu kenan da maganganu. Gari gaba ɗaya ya ruɗe ba zancen da ake sai na ɓacewar Danijo, musamman ma a gidan Malam Gidaɗo, inda wasu ke ganin kamar tana da hannu kan rasuwar Hajjo, har wasu ke ganin gudu ta yi musamman 'yan uwan Hajjo da ba su yadda da ita ba, ga kuma yanayinta da ya sauya tun rasuwar da halin da ta shiga na firgici ita kanta Mero tana tantama a kan wannan lamari. Ɓatan Danijo ya matuƙar tada hankalin jama'ar garin ba kamar Malam Gidaɗo wanda matarsa ɗaya ta rasu ake zaman makoki sai kuma ga wannan sabon lamari na Danijo. Abin ya taru ya yi mishi yawa duk ya biya rami ya fige, kallo ɗaya za ka mishi sai ka tausaya ma halin da yake ciki. Abu kamar wasa, yau da ɓacewar Danijo sati 2 kenan abin da ke ƙara ɗaga ma jama'ar da danginsa hankali, musamman in aka duba yadda mutuwar Hajjo ya kasance. Malam tashi da Allah ga tuwonka, Mairo ta faɗa tana kallon shi da tausayawa. Ɗago 'yan manyan koɗaɗɗun idanunsa ya zuba mata yana girgiza kai. Ba zan iya ci ba sai na dawo. Za ta yi mishi magana ya tashi ya fice daga gidan. Tabbas sosai take tausaya mishi. Sosai ta kanta Mairo kullum cikin addu'a take kan Allah ya bayyanar da Danijo, musamman yadda ta ga matar rigarsu sun fara mata wani irin kallo mai tare da alamar tambaya. Wai me yake faruwa ne? Ai da take ɗaki tana jin hirar iyayen nata ta fito tana tambayar ta. Kallonta Mairo ta yi ba komai.
Ai ka san innanku Danijo har yanzu ba ta dawo ba ko? Ta tambaya tana kallon A'i. A'i da ke tsaye cike da damuwa ita ma. Eh wallahi inna, amma na san insha Allahu za a ganta. Ku daina damuwa da yawa, inna ta faɗa tana kallon mahaifiyarta wacce ke kaɗa kanta. To kawai ta ce mata, inda A'i ta koma ɗakinta. Ta bar ta tsaye a nan. ‘Yata Nisha, ki kwantar da hankalinki, ko kin ji? Ina so ki cire damuwa kan batun ‘yar uwarki da mahaifiyarki Anika, wacce ta fifita ɗaya ‘yarta a kanki da ni, kin ji? Ya faɗa yana ƙara tsira ma ‘yar tasa ido cikin harshen su na Indiyanci. Wata budurwar yarinya na gani kyakkyawa mai bulu ɗin idanu, sai da kala ɗinsu ba zai hana maka ganin ɓacin ran da ja da suka yi ba a wannan lokacin. Ta yaya zan manta da ita bayan ta raba ni da abin da nake matuƙar so a rayuwata? Ta yaya? Ta tambaya lokacin da ta ɗago jajayen idanuwanta ta ɗaura a kan shi. Dariya Aniket ya yi ya shiga ba ƙaƙƙautawa, hakan ya ƙara ɓata ran ‘yarsa Nisha da ke zaune tana wurga mashi wani irin kallo mai matuƙar firgitarwa wanda ake kallo. Babu kawai ta faɗa cikin ɗaga murya wacce ke nuna mugun ɓacin ran da take ciki. Tsakaita dariyar da yana kallon ta zai yi magana ta yi saurin ɗaga mishi hannu ta ce dakata. Dakatawar da yana kallon ta da nashi jajayen idanun. Tun farko me yasa ka ɓoye min Amaya ta kai lokacin da za ta soma sauyawa daga siffarta zuwa wata daban? Me yasa ban san lokacin da ta fara samun sirrikan tsafinta ba? Me yasa aka ɓoye min? Ta ƙarasa mishi maganar cikin ɗaga murya. Kallonta ya so mai kaɗa kai ya yi gabansa na faɗuwa, duk da shi kansa yana da zafi. Amma Nisha ta fi shi mugu a cikin jinsinsu, ta fi shi mugunta. Ya aka yi har Amaya ta da bata gama sanin komai ba ta iya kashe Anika mamana, ta faɗa tana nuna shi. Wani irin zufa ne ya soma karyo ma Aniket. Kasancewar sun ɓoye ma masarautar abin da ya faru, sun ce Amaya ce ta yi kisan Anuj da Anika, inda wasu suka yarda wasu kuma ke ganin ta yaya 'yar shekara 100 da bata gama sanin komai ba ta sami sauyi, bata gama sanin komai na samun sauyi ba, bata gama sanin kanta ba za ta kashe waɗanda suka yi shekaru da yawa a duniya. Da yawa sun fahimci aikin waye, amma da ke suna matuƙar tsoron Aniket ba za su iya fitowa su faɗa ba, don ya jima yana da burin sarautar Mahanga tun da aka ba ɗan uwan nashi. Anuj da Aniket 'yan biyu ne 'yan uwa na haihuwa waɗanda kishin son abu ɗaya ya raba son juna a tsakaninsu da halayyarsu. Hakan ya sa aka naɗa Anuj bayan mutuwar mahaifinsu, ga kuma kishin mace ɗaya Anika wacce ta kasance cousin ɗinsu. Tun suna yara Anika ke son Anuj, amma sai dai mahaifin Anika ya kasance mugu tsakanin 'yan biyun Aniket. Aniket ya fi jin maganarsa don ɗabi'unsu ya fi zuwa ɗaya, dalilin da ya sa tun farko ya ƙi aura ma Anika Anuj ya ba Aniket duk da ba ta so, wanda shi ya jawo matsalolin ga masarautarsu ta Mahanga, wannan kenan. Bari mu ci gaba da labari. Aniket na shirin yi ma Nisha magana take wata kyakkyawar mata ta bayyana cikin jan sari ɗinta da ke nuna rabin sirrin jikinta, wanda ko'ina zagaye yake da kyakkyawan gwalagwalai, sai dai sam fuskarta ba alamun fara'a a cikinsu sam. Zan iya tuna fuskarta ita ce wacce ta zo lokacin mutuwar Anika suka ɓace tana dariya. Nirmala ya kira sunanta, suna kallon juna gabansa ne ya faɗi, ganin yanayin fuskarta ya san tabbas akwai abin da yake faruwa a cikin masarauta wanda bai sani ba.
Anti Nirmala Nisha ta kira sunanta. Alamu Aniket ya ma 'yarsa Nisha da ta ba su waje, amma Nirmala ta hana, tare da tsaida ta da hannunta. Ba abin da za mu ɓoye mata. Cike da mamaki suka duba suka juya suna kallonta. Me yasa fuskar ki san babu fara'a a ciki? Bayan gobe za ki zama matsayin mata da miji. Tunda matata da mijinki ɗan uwana sun bi mummunar hanya. Ya faɗa yana kallon ta, ɗan murmushi ta masa da bai kai zuciya ba irin na gefen nan. Ta ce ka farka daga mafarkinka na zama sarkin Mahanga. Cikin ɗaurewar kai su duka suke kallonta. Ƙwarai da gaske, mafarkinka da mafarkina ba zai zama gaskiya ba. Ta ƙarashe tana kallon Aniket da ke kallonta cike da tambayoyi masu dama a cikin zuciyarsa. Me yasa za ki furta waɗannan munanan kalamai haka? Ya ƙarasa maganar cikin ɓacin rai. Na Gamani na Anuj da Anika yana gun Amaya, su suka firgita mu jin abin da sosai suka firgita jin abin da suka ta faɗa wai na Gamani. Me kika ci? Nisha ta tambaya tana ƙara tsira mata ido a tsorace. Ta ce muddin tana tare da na Gamani ɗinsu, kafi kowa sanin ba za a iya naɗa wani sarki a wannan masarautar ba sai Amaya ta dawo, ko an dawo ko an dawo. Tana gama faɗa ta ɓace a gun ta bar su suna juyayi. Amaya ya kira sunanta da ƙarfi lokacin da ya kai gwiwoyinsa ƙasa yana wani irin wuci a idanunsa. Nan take suka ƙara kaɗawa zuwa jajir. Nisha kuwa dukan gefen inda ta yi da hannu cikin ɓacin rai ita ma ta ɓace tana ciza leɓenta. To uwa, a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah domin mu warware muku duka zare da abawa a wannan littafi domin ku ji sauƙin fahimtarsa.